Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren ƙwanƙwarya kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar Litinin, Abdulhalim bai samu damar dawowa ba saboda aiki da ya sha masa kai. Jikin Innani ya yi sauƙi. A tsayin lokacin Rahinat ba ta zuwa ko ina. Koyaushe tana gida tana kula da mahaifiyarta. Kusan kullum sai Alhaji Adam ya zo gidan. Tana kuma ƙoƙarin jan shi da fira domin hilartar sai maida ta ɗakinta. Sai da abin da bata sani ba shine haushin hirar ta yake ji. Yana yi mata alkunyar sauraron ta ne saboda Innani. Ranar da aka yi kwana 5 da dawowarsa asibiti, ya zo gidan ya duba Innani. Ya tashi ya fito, Rahina ta biyo shi ƙofar gida. Zai shiga mota ya jiyo muryarta tana kiransa. Ya tsaya yana kallon ta ce, "Baban Ummi, don Allah haƙuri zan ƙara baka. Ka yi haƙuri akan duk kuskuren da na aikata. Sharrin shaiɗan ne." Rahinat, kin kasa gane ni. Na fi ce miki na yafi miki. Ni ba riƙe ki da komai ba. Ya kamata in bar maganar nan haka. Na gode, amma don Allah ka yi haƙuri ka maida ni ɗakina. Na haƙura zan zauna da Unaiza. Ya girgiza kai ya ce, abin da ba zai yi ba kenan. Ko da baki tafi Saudiya ba domin neman kuɗi ba, ba zan yi dawo da ke gidana ba. Zaman da muka yi a baya ma ya isa. Ina so don Allah mu ci gaba da tattalin sauran zumuncin da ke tsakaninmu, wanda zuri'a ta haɗa shi. Wallahi ba dan akwai yaya tsakaninmu ba, ko tsaye sakan 10 ba zan iya yi da ke ba. Don haka mu bar maganar nan. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ta ce, idan kai min haka, sai na kamar har yanzu baka haƙura ba. Ya ja tsaki ya ce, tunda kin kasa fahimta ta, na barki da alkhairi. Ya shige motar sai ta yi batta a gurin tsaye. Tana ji a ranta ba za ta haƙuran ba. Dole ne fa sai ta koma gidansa. Bayan ta koma cikin gida ta kasa nutsuwa, Labisha ta faɗo mata rai. Ta yi wautar ta mata kausasan kalamai. Aƙalla Labisha ita ce ta ɗaura ta tsanin rabuwa da Adam. Ita kuma ya dace ta sake ɗaura ta tsanin komawa aurensu. Sai da abin da Labisha ɗin ta yi mata ne ya ƙona mata rai. Musamman idan aka yi la'akari da ita, yadda take kulawa da mahaifiyar Labisha ɗin kamar mahaifiyarta. Wayar Labisha ta kira don ba ta haƙuri ta ci kuma yadda za su hudo lamarin. Amma wayar tata ta dinga ɓare ta ɗagawa. Ta kira ya fa ƙirga. Wani ta san kuma ta gani kawai kin ɗagawa ta yi. Da aka ta shirya ta hau motar ta ta nufi unguwar su Labishat ɗin. Tana yin fakin da mota ta fito suka haɗu da Farida na ƙoƙarin wucewa ta ƙofar gidan su Labishat. Idanuwan su suka haɗu. Da sauri Farida ta dawo tana nuna Rahinat da yatsa cike da mamaki. Tsayin shekarun da aka ɗauka ba haɗu da juna ba bai sa sun manta da junansu ba, saboda dukkaninsu suna nan da kamanninsu, sai da ɗan girma da aka ƙara da kuma sauyi na rayuwa. Rahinat murmushi take yi tana faɗan, "Hajiya Farida, rai kan garai." Farida ta ce, "Ke zan tambaya Hajiya Rahinat, na je gidanki shekarun baya an ce min wai kina Saudiya. Ba dai abin da na guje miki ne ya faru ba." Rahinat ta ɗaure fuska ta ce, "Ashe har yanzu kina da sa idonki?" Mamaki ya kama Farida ta ce, "Sa ido? Haba Rahinat, mai ƙaunarki ne kaɗai zai faɗa miki gaskiya. Labishat ba mutum ne kirki ba ce ba, ta sha kashewa mata aure na san." Rahina ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ya isa, bana son jin gulma." Farida ta kiɗa kai ta ce, "Allah ya kyauta, kin yi nisa ba kya jin kira. Amma ina tabbatar miki idan da kika biya wa Labishat, sai ta jefa ki ramin da har abada ba za ki fitowa ba." Rahina ta rufe motar ta ta doshi gidan su Labishat ta bar Farida a tsaye. Tana kallon ta don damar zuwan ta gidan Rahina ɗin. Don ba dan ita ba, da ba san juna ba. Labishat ta bar Farida nan tsaye. Tana kallon ta don damar zuwan ta gidan Rahina ɗin da Labishat. Don ba dan ita ba, da ba san juna ba. A falon Rahina ta tarar da Labishat kwance akan doguwar kujera. Wasu matasan 'yan mata na gefenta suna ta fadanci. Tana jiya sallamar Rahina ta tashi zaune da sauri, fuskar ta babu annuri. "Ba sai kin ƙaraso ba, an jima zan kai miki duk wani abu naki da ke hannuna." Rahina ta yi murmushin takaici ta ce, "Ba wanne ya kawo ni ba. Sanin kanki ne dukiya ba ta gabana a wannan lokaci. Na fi son mu'amalar ku fiye da abin da na mallaka." Labisha ta dubi 'yan matan ta ce, "Ku ba mu wuri." Bayan sun tashi, Rahina ta samu guri ta zauna. Labisha ta bi ta da kallo. Har yanzu babu walwala a cikin fuskarta. "Labishat, na zo baki haƙuri ne akan maganganun da na faɗa miki. Daga baya na gane gajin haƙuri ne. Amma ni kaina na san yadda kike so na, dole zaki so mahaifiyata. A zahirin gaskiya, lokacin babu abin da ke gaba na irin mahaifiyata ta samu lafiya. Shi yasa nake ganin duk wanda bai jajanta min rashin lafiyarta ba, ya yi min babban laifi. Ni ma abin da na gani kenan. Yadda na sadaukar da lokacina amma kika kasa ganin hakan, shi yasa raina ya ɓaci." Rahina ta murgina kai. "Yanzu dai don Allah ki yi haƙuri komai ya wuce. Ba damuwa, yaya jikin inna nan?" Ta ce ta warware. Suka shiru na wani lokaci kafin daga bisani Rahina ta ce, "Labishat, har yanzu da ina kan bakana na koma ta gidan Adam. Me kika ce?" Labishat ta yatsa na fuska ta ce, "Adam dai, Adam dai, kullum baki da wata magana sai ta sa. Haba, me yake da irin wannan mataccen son?
Ina ce mun gama magana yadda za a ɓullo masa ko? Rahina ta girgiza kai kafin ta ce, ba mu gama ba saboda tun can baya ba mu kawo mafita ba. Labisha ta murgina kai ta ce, amma na ce miki a share da magana sai yanzu ko? Magana gidanki ya kamata a yi, sana buɗe shaguna. Wannan kaɗai aka yi zai ja ra'ayinsa ya san yanzu kin zama hamshaƙiya. Rahina ta ƙara girgiza kai ta ce, ba kuɗi ne a gaban Adam ba. Na tabbata ko duk sati zan kai shi Saudiya ba zai taɓa nuna ɗokinsa a kaina ba na son zama da ni. Hasali ma a yadda yake nuna min yana ƙyamata mu'amala da ni, albarkacin ‘'ya'yana kawai yasa yake kula ni. Labisha ta ɗanyi shiru na wani lokaci kafin daga bisani ta ce, shikenan, zan kawo miki mafita cikin ɗan lokaci. Magana gida kuma a maimakon a sayi fili a gina, an samu wani ginanne da aka zuba komai, amma fa kuɗin da ɗan kauri, ina ganin kawai ki saye shi. Rahina ta ce, nawa ne kuma a wace unguwa ne? 2.5 miliyan a cikin Goruba Road ne, amma fa da kika san Turai haka gidan yake. Masu gidan ma sun yi adalci, domin da wasu ne sai ya kai miliyan 7 ko 10. Rahina ta ce, ba damuwa sai a saya ɗin. Yaushe za mu je mu gani? Sati mai zuwa. Allah ya kai mu. Ya magana motocin da za a kawo ta na Alhaji Mamman? Ɗazu ne ya kira ni a waya ya ce, da kowane lokaci ina iya zuwa na gani. An kawo guda 10 da akan farashin da muka yi magana da shi, har ma an samu masu saye a hannu. Rahina ta murmushin jin daɗi ta ce, ki ce mun shiga haka da ƙafar dama. Ai ko dai, kin ga idan Allah ya dafa mana, ko da nan za mu samu lagon Alhaji Adam. Tunda dai duk garin nan da shi ake takama wajen kawo bugaggun motoci, samuwan namu da kuma sauƙin farashin su zai karya shi. Har yanzu yana roƙon mu mu haɗa hannun jari da shi. Rahina ta ce, har kullum ina jinjina ɗimbin basirar ki Labishat, Allah da ya bar mu tare. Magana kuɗaɗen ki kuma da ke hannuna, na gama lissafa su. Kina da 200,200,000 da ‘yan kai. Akwai waɗanda ke hannuna, ko da kina da buƙata? Rahina ta girgiza mata kai ta ce, akwai kuɗi a hannuna, amma bari mu gano gidan sai a biya a cikinsu. Har ƙofar gida Labisha ta rako Rahina suka rabu cikin aminci, kamar wani abu bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Labisha ta yi dariya lokacin da motar Rahina ta ɓace wa ganinta tana faɗin, ‘'yar banza, wa ya ce miki bari gabas take? Kin manta ina da malamai da bokayen da har hanjinki. Idan na ce su tsotse min za su iya, za ki sha mamaki Rahinat. Sai na shirya miki gadar zaren da ba za ki tsallakewa ba. Ta riƙa shi. Lallai Labishat, ashe da wata a ƙasa. Akwai wani abu a ranki. Mu je zuwa dai. Na rantse da Allah idan kika kuskuren dawo gidan nan bai ji kin duba ina ni ba, sai na yi mugun saɓa miki. Alhaji Adam yake cewa da Sana'i da ke durƙushe gaban sa ta ɓace. Sai ta san ba dan duba inna ne yake son ta je gidan ba. Domin ɗazun tana ciwo inna Oneza na yi masa magana ya yi ƙoƙarin daidaita kan ya da uwa. Ko da ba zai mu'amala da Rahina ɗin ba, zai samu lada mai ɗimbin yawa. Ba tare da ta ɗago ta dube shi ba ta ce, to, ya fice. Sanabi ta ce, da misalin ƙarfe nawa za mu je? Wani mugun kallo ta watsa mata. Kin san dai na fi ƙarfin na je ga ƙafata da ke ko? Baki tashi cewa za ki je ba, sai yanzu don baki munafunci da sa ido, to ba zan je da ke ba. Sanabi na dariya ta ce, daɗin abin da yana san hanya. Bata bar gidan ba sai bayan an sallaci azahar. Ko direba bata nema ba ta tsayar da abin hawa ta tafi. Tana bicin haushin yadda ake son takura ta zuwa gurin matar da bata ɗauke sa bakin komai ba. Ta tara Rahina ta bata nan. Ta samu ƙwarin gwiwar zaunawa a gidan suna shan fira da Innani cikin salon zola irin na jika da kaka. Ana gab da za yi sallar la'asar, Sanabi ta iso gidan. Walwalar Sana'i ta gudu, take ta ce, magulmaciya, shine har da sanyo kalar kayan da na saka ko? Innani ta dariya ta ce, oh Hassana, ke kan ba kya ji, mene laifinta domin ta sako kalar kayanki? Sana'i ta ce, gulma ce kawai ke cinta, ni fa ƙarya bai ce na zo, amma sai da ta biyo ni. Rahina ta shigo gidan da sallama, Sana'i ta miƙe tsaye tana yafa mayafinta. Innani ta yi saurin cewa, ina za ki je? Gida. To ai kiya bari ku gaisa da mahaifiyar taki ko? Kuma ɗazu na mahaifin naku ya zo ya ce shi zai dawo ɗaukan ku. Rahina ta ajiye jakarta kan kujera cikin yanayi na gajiya. Sanabi ta gaishe ta. Ita kam Sana'i ko kallon inda take ɗin ba ta yi ba. Rahina ta ce, dama akwai kayan da na saya muku, bari na ɗauko muku. Farin ciki lallaɓe Sanabi ta ce, ai ko mun gode. Rahina ta ɗauko kayan ta miƙa wa kowa nasa. Sana'i ta yi wurgi da kayan tana faɗin, ki riƙe abinki, ni Allah bai sanya min kwaɗayi ba. Su duka sun yi mamakin tsawon idon da ta yi. Rahina ta yi yunƙuro cikin zafari za ta bige ta. Da sauri Innani ta dakatar da ita. Kada ki taɓa ta Rahinat. Rahina ta ce, yadda na haifa a cikina tana wulaƙanta ni, ki ci kada na taɓa ta? Sana'i tana zumbura baki ta ce, mene na laifi don kin bani abu na ce bana so? Ai gaskiya ce, ki tambaya ki ji. Ubanmu duk da talaucinsa bai gaza ɗauke nauyin buƙatunmu ba. Kowa ya gama kuma ya san haka, tunda ba tsirara muke yawo. Kafin ta ƙarasa maganar tata, Rahina ta wanke mata fuska da wani gigitaccen mari ta ɗora da faɗin, "Ko ubanki bai isa ya faɗa min haka ba, balantana ke banzar bazara. Wallahi idan biki wasa ba sai na muzanta ki." Sana'i ta dafe kunci tana kallon Rahina tartar ta ce, "Kaya ne bana so, idan kika kuma bani wani abu wallahi ƙona shi zan yi." Rahina ta sake yunƙurowa za ta zabga mata wani mari. Inna ni ta saurin shiga tsakaninsu. "Haba Rahinatu, menene haka? Ya zaki biye mata?" Rahina ta dinga huci kamar kobuwa ta fice daga ɗakin. Innani ta dubi Sana'i ta ce, "Bai dace kina yi wa mahaifiyarki wannan tsawon idan ba. Duk abin da ta yi a baki bar ta da Allah mana. Amma ita uwa ce yayi a gare ki ko? Aljanna ku tana ƙarƙashin ƙafarta. Ni wallahi ba mahaifiyata ba ce, ba na ƙaunar ga." Innani ta toshe mata baki. "Kullum ki ƙarasa, mala'ikun Allah za su tsine miki." Sanabi dai shiru tai, domin ta sai da ta tanka mata sai ta tafi zafi. A marshin kunya ƴar uwar tata na ƙona mata rai. Innani ta fito daga ɗakin, ta tarar da Rahina zaune a rumfa, ranta yayi mugun ɓaci. Lallai sai ta nuna yarinyar nan ita ba tsarayin ta bace ba. Innani ta ƙarasa wurinta ta ce, "Rahina, ki daina jin haushi akan abin da Hassana ta yi miki. Don faɗa ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kai sai an yi maka. Ke wace irin wahala ce take ba mu gani ba?" Rahina ta ɗaga mata hannu. "Kada ki ce haka Innani. Wallahi ko zamanin da na yi ƙuruciya ba ku faɗa na maida muku ba." Innani ta yi murmushi kafin ta ce, "Ko da ban faɗa kin maishe mana ba, sau nawa muna koka halayenki saboda Allah. To in dai a bar magana haka, yarinya kuma sai na koya mata hankali, domin ni ba kalar da za ta kawo raini bace ba." Innani ta girgiza kanta kafin ta ce, "Idan kin ciza da ki hura, gobe ba ta da tabbas. A yanzu babu abin da ya dace da ki irin ki gyara mu'amalar ki da 'ya'yanki. Wallahi kin ji na rantse, idan baki kyautata mu'amalar ku ba, wata rana sai kin yi kuka da idanuwanki. Ko a yanzu ya dace ki gane hakan. Idan kin yi nazari da cikin 'ya'yanki huɗun nan, su biyu suka san da ke. Ummi da Zainab tuni sun ajiye ki a matsayin gawa." Rahina ta ce, "Inna ni kin kasa ganewa. Ni ba Allah bai sanya min ƙwallafar 'ya'ya ba. Balantana su bani wahala. Da su da babu duk ɗaya ne a gurina." Inna ta ce, "Wallahi ƙarya kike yi. Idan ba sa gabanki, me yasa ke jin haushi don biyu ta ki kula ki a matsayin uwa?" Sai ta ja baki ta yi shiru. Innani ta ci gaba da cewa, "Ina jin kin ce min kin yi aure a can Saudiya har tsayin shekaru ba tare da kin haihu ba. Shin kina da tabbacin nan gaba za ki sake haihuwa? Wallahi ki yi wa kanki faɗa. Ki ja 'ya'yanki a jiki, biki san yadda ƙarshen ki zai zo ba. Yanzu misali, da biki haife su ba, ba zan samu masu kulawa da ni kamar yadda koyaushe suke tsaye a kaina ba. Tun nawa 'ya'yan sun yi aure nesa. Dole shine amfanin haihuwa, kuma haƙƙi ne kowane iyaye su so 'ya'yansu, su kyautata musu." Rahina ta ji kamar ta toshe kunnuwanta, da musamman maganganun Innani ba sa burge ta. Kamar Innani ta san halin da take ciki, sai ta rufe magana da faɗin, "Babu wanda ya san gobe sai Allah, amma ina jiya miki ranar kaico, ranar da laruri zai iya kama ki, wanda ke buƙatar taimakon yaranki su kasa yi miki. Ina kuma tunasar da ke duk ranar da babu ni zai yi wahala ki ga yaranki, domin na san yadda Alhaji Adam ya tsani halayyarki, ba zai bari su yi mu'amala da ke ba." Tana ƙarashe magana ta juya za ta koma ɗaki. Cak ta tsaya tana maimaita kalmar shahada a harshenta cikin sauti mai ƙarfi. Hakan ya janyo hankalin sassana suka yi waje da sauri. Rahina da ke jin tukukin ɓacin rai ta yi birs da ita domin ta san wata tsarfa ce za ta kawo mata. Innani ta kasa gaba ta kasa baya. Gaba ɗaya jin jikinta take kamar an tsinke jijiyoyin da ke sadar da jini. Sai maimaita kalmar tsira take yi. "Innani, lafiya, me ya faru?" Sanabi ce ke jero mata gwanan waɗannan tambayoyi, amma sam ta kasa magana bayan kalmar shahadar take yi. Gumi kuma sai karyo mata yake yi. Sanabi ta riƙo hannunta cikin rawar murya ta ce, "Umma, me ya faru da ita? Ko ciwon ta ne ya tashi?" Rahina ta miƙe ta iso gurin. Ganin gumin da ke tsiyaya a jikin Innani ya tabbatar mata ba lafiya ba. Ita ma sai ta riƙe Innani tana faɗin, "Ko za mu je asibiti?" Innani ta girgiza kanta ta kasa cewa wani abu. Rahina ta sake cewa, "To taho ki zauna ki huta." Kamo wannan da za su yi domin sadar da ita ɗaki, ta tafi talau. Babu inda ke motsi a jikinta, komai tsaya cak. Allah ya tabbatar da ikonsa lokacin da babu wanda ya tsammata. Innani ta amsa kiran Ubangiji, sai fatan Allah yi mata kyakkyawan masauki a Jannatul Firdausi. Rasuwar Innani ta tayar da hankalin mutane da dama. Hatta ita kanta Rahina ɗin da take ganin bakinta sai da ta saduda har ta dinga jin dama ta dawo. Domin ta je da ita daɗin rayuwar da take fatan je da ita a matsayinta na wadda kaɗai ta rage mata a duniya. Tunda aka yi rasuwar Sanabi bata bar gidan ba, daidai ake karɓar ta'aziyya. Sana'a ce ta koma gida saboda ya tsamu da ke tsakaninta da mahaifiyarta. Domin kowa shekarun da aka yi rasuwa cikin mutane, sai da Rahina ta so dukanta, shi sa Inna Aisha ta ce ta koma gida. Mutane da ko'ina zuwa suke 'yan birni gogaggu, waɗanda kana kallon su kasan sun zauna a ƙasa. Wannan ya sa wasu 'yan bani bari suka kafa tubalin gurmarsu suna cewa, Ta tabbata dai Rahinat hamshakiyar karuwa ce. Idan ba haka ba, na ta samu Larabawan dole masu bilicin. ‘'Yan uwan haihuwarta da sun zo, wasu ma'anan suka samu labarin dawowar Rahinat ɗin. Haka ranar sadakar bakwai, Ummi da Zainab suka zo. Su ba laifi sun karɓi Rahina a matsayin uwa. Duk da dai bata wani ɗaɗa su da ƙasa ba. Ba ma kamar Ummi wadda tun fil azal bata rayu da Rahinat ɗin ba. Sama sama ta karɓe ta domin ko gidan basu kwana ba, gidan mahaifinsu suka wuce. Kasancewa ana zaman makoki, Alhaji Adam bai cika zama a gida ba. Abdulhalim ya zo ranar sadakar bakwai. Bai samu kowa a gidan ba sai Sana'i da ke jiran gida. Sai suka yi amfani da wannan dama suka sha hirarsu. Da zai tafi kuma ya kawo ta waya ya bata, ta karɓa tana dariya ta ce, "Baka gudun ita ma ta tarwatsa ta? Ai idan zan baki waya sau dubu ana tarwatsa ta, ba zan ji haushi ko na gaji ba. Muddin da ya saki sa hannu ki karɓa, ni dai burina na ji lafiyar ki. Insha Allah ma wannan karan babu abin da zai faru, domin zan kula sosai gudun kada Abba ya rutsa ni da ita." Ya ce, "Kin ga har zan tafi, ba mu haɗu da girani ɗinmu ba. Ai Abba baya nan, kakanmu ce ta rasu yau ake sadakar bakwai. Ba dai ta kirau ba, ita, Allah ya gafarta mata. Idan na koma wannan karan zan jima ban dawo ba, saboda zan je Ilori, kila sai sati 2 ko 3 zan zo. Ina fatan zaki taya ni da addu'a, ina dawowa Abba ya sauko a ɗaura mana aure. Allah ya tabbatar." Wannan karan ma Sana'i ta yi taka tsantsan. San ba ta barin wayarta a kusa, musamman da gidan nasu yake cike da baƙi. Ga 'ya'yan Ummi da karambani, kuma koyaushe suna nannaɗe da ita, duk da rashin kulawa da take nuna musu suna son ta. Sai da aka yi kwana 10 da rasuwar sannan Sanabi ta dawo gida, shi ma ba don taso ba, saboda koyaushe tana burin ta zauna da mahaifiyarta. Ba don komai ba sai don tsananin son da take yi mata. Ranar Juma'a Alhaji Adamu ya dawo gidan da murnarsa. Inna Unaiza ke tambayar sa abin da ya faru ya ce, "Ina cikin farin cikin samun kyakkyawan sakamakon da tagwaye na suka samu. Kin ga takardun su na dukkanin sun cinye." Ita ma farin ciki ta yi ta ce, "Kai masha Allah, amma Alhaji ba ka ce aure za ka yi musu ba? Ko za su yi aure dole ne na yi murna da sakamakon su, kuma aiki san su duka har yanzu shiru ne, ko sun sanar da ke sun samu mazaje?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, amma idan aka ci gaba da addu'a Allah zai kawo." Haka ne kuma, akwai ɗan Alhaji Muhammad da yanne yana son Hassana. Ni ne na dakatar da shi saboda wannan jarbabben yaron da take so. Inna Unaiza ta ce, "Kada ma a fara Alhaji. Ka yi tattalin mu'amalarka da shi. Ka san tarin kunne irin na Hassana, kada a zo a samu matsala. Dama Husaina ce ana ce mata alwashi. Sanin halinta ya sa na jinkirta." Lokacin da yake furta akwai ɗan Alhaji Muhammad da ke son Sana, ita kuma ta tunkaro falon. Jin furucin ya sa ta tsaya. Lallai, ashe za yi daru kenan. A hana ta wanda take so, a bata wanda bata so, ba dai ita ba. Ta juya ta koma wata ɗaki. Gaishe da shi ɗin ma ta fasa. Ya sa Inna Unaiza ta yi masa kiran su. Ta langwaɓe ba ta jin daɗi, ta fito falo tana yatsa na fuska. Sanabi ta nuna matuƙar farin cikinta. Dama tana da burin ci gaba da karatu, shi sa sam maza ba sa gabanta. Bata san mahaifinsu ba, ba shi da wannan buri. Sai bayan ta gama nuna farin cikinta sannan ya ce, "To, sakamako ya yi kyau. Duk wanda ke son kuma ta ci gaba da karatu, sai ta yi ƙoƙarin fito da miji. Don ba ni da ra'ayin ci gaba da karatunku a gidana." Ta leƙo ta koma. Sanabi ta ayyana hakan a ranta. Ko kaɗan babu wata alama da Sana'i ta nuna na farin cikin sakamakon. Ƙarshe ma tashi ta koma ɗaki. Tana jin tukukin gamin gambizar da ake neman yi mata. Ana gobe su Ummi za su koma gidajensu, suka shirya domin yi wa Rahina sallama. Ummi, Zainab, manya da Sanabi ne suka tafi gidan. Babu yadda Zainab bata yi ba da Sana'i a kansu je, amma fir take kai tsaye ta ce, "Allah ya raka taki gona. Ai idan kun kafa ta wannan gida, wataƙila wani sanadi zai sa a kai gawata. Kai ni ko gawata bana fatan ta jibanta da Rahinat." Ran Zainab kam ya ɓaci da waɗannan maganganu. Ta kuwa wanke Sana tas sannan suka baro gidan. A mota Zainab ta dubi Sanabi ta ce, "Wai haka take tun dawowa Umma?" Sana ta ce, "Wallahi dukan ta abbai, amma kullum babu wani sauyi. Ta tsani Umma sosai, ita ma Umman ta tsane ta." Ummi ta ce, "Eh to, a wani ɓangaren ta yi daidai da ta ƙi amincewa da ita. A yayin da ta yasar da mu ba don darajar haihuwa ba, ko kallo bata ishe mu ba." Sana ta ce, "A'a yaya Ummi, wallahi babu inda ta kyauta. Umma mahaifiyarmu ce, duk munin halinta, dole ne mu yi mata biyayya." Zainab ta karɓe da cewa, "Balantana ma ni ban ga abin da ta yi mana ba. Tsakaninta da Abba ne suka samu saɓani. Kuma ai ba ta ma ƙasar, ballantana mu ƙalubalanci rashin kulawarta a gare mu." Daidai lokacin suka iso ƙofar gidan, sun tarar da motoci har huɗu. Suna shiga ciki suka tarar da Labishat da wasu mazaje guda uku, sai Rahina ɗin a tsakiya. Ganin su Ummi ya sa ta washe fuskarta da fara tana yi musu sannu da zuwa. Su duka suka yi kicin kicin da fuska, saboda yadda suka ga Labishat na kyaɓe baki alamun bata ji daɗin ganin su ba. "Ku shiga ciki na zuwa." Rahina ta ce da su, tana nuna musu ɗaki. Kai tsaye suka wuce ba tare da damuwa tsayawa gaisa da mutanen ba. Bayan sun zauna tsayin mintoci, ta shigo ɗakin tana ƙara yi musu sannu.
Suka gaishe ta, ta amsa ta ɗora da faɗin, "Wai cinikin gida muke yi, ko ma in ce na saya. Allah ya sanya alheri. A ina ne?" Goruba Road, a cikin makon nan zan tare. Sallama fa muka zo miki, gobe za mu koma gidajenmu. Amma nan za ku kwana ko? Da sauri Ummi ta girgiza kai tana faɗin, "A gaskiya da wuri za mu tafi. Kuma mazajenmu ba su ce mu kwana wani gida ba bayan na mahaifinmu." Rahina ta ɓaci domin a taƙaice magana ce ta faɗa mata nan ta ce, "To Allah ya kai mu, kuma da lambobin asusun ku zan tura muku kuɗi ku jajari." Suka yi murmushi a tare, Zainab ta ce, "Haba Umma, idan mu ba mu tura miki ba, ai bai dace mu karɓi naki ba. Don mu dukan mu fa muna da manyan sana'o'i, da ba mu ba hatta jikokinmu za su ci moriyarsu. Yayi kyau, ni ban san laifin da na yi muku ba, duk kuma kun tsane ni. Bayan kuma mahaifinku shi ya sake ni a ra'ayin kansa." Tausayin ta ya kama Sana, Ummi ta ce, "Ba tsane ki muka yi ba Umma, gaskiya ce Zainab ta faɗa, wallahi muna da kuɗaɗe sosai. Sannan su kansu mazajen mu idan kin ga kuɗin da suke da shi sai kin yi mamaki. Duk da haka, idan da kuna so na ai da kun karɓi kyautar da na yi muku. A karon farko da hakan ta taɓa faruwa a matsayina na mahaifiyarku." Zainab ta ce, "Allah ya wuci zuciyarki Umma, ba haka muke nufi ba." Ta masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum, ku huta lafiya.